Bismillahirrahmanirrahim. Ramlat, babi na 26. Yana kishingiɗe call ɗinta ya shigo. Idanuwansa sun yi jajir, takaici ya sa ya ɗaga wayar ya ga ita ce ya kifa wayar. Kansa na ci gaba da sara masa. Kiran wayarta ne ya sake shigowa, ya ɗauki wayar a hannunsa yana kallon kiran nata cikin wayarsa. Sai da wayar ta kusa katsewa sannan ya danna receive ya kara a kunnensa. Cikin rawar murya Jidda ke magana. "Sorry Iqbal, wallahi na bar wayar a ɗaki kuma wayar tana." Ya ishe ni. Kin bar wayar a ɗaki ko kina wajen tsohon mijinki kuna sasantawa ko? Jidda, idan kina son mijinki ki faɗa min tun wuri in san inda dare ya yi min. In fara shirin barin duniya don soyayyarki za ta yi silar da zan rasa raina. Ƙwalla ce ta zubo wa Jidda a ido. Iqbal, bai dace ka faɗa min wannan maganar ba. Ka tsaya ka saurare ni ka ji me zan ce maka. Ka ji Iqbal, ka san me? A sanyaye take maganar ya ƙara katse ta. Ba sai kin yi min bayanin kina wajensa kina tare da shi ba. Ai ban bar cikin anguwarku ba na soma kiran wayarki kika ƙi receiving call ɗina. Tun daga nan na san ko menene kin san da shi. Girgiza kai Jidda take yi cikin kuka. Ka saurare ni Iqbal. Ɗib Bilal ya kashe wayar gabaki ɗaya ya jefar da wayar ya rufe idanuwansa. Kamar an dasa ta ta yi jin ya kashe wayar. Ta zaro wayar daga kunnuwanta jikinta na rawa ta yi kiran wayarsa. Sai dai me? A kashe. No, no. Ta shiga karkaɗa kai. Na shiga uku Bilal. Abin da kake tunani ba haka ba ne. Ba zan taɓa cin amanarka ba, ina son ka. Kuka sosai Jidda take yi tana riƙe da wayarta tana ci gaba da kiran wayar Bilal. Ba ta shiga. Gajiya ta yi ta cillar da wayar gefen katifa. Ta kifa kanta tana sauke numfashi sama-sama. Tsaye Nafisa ta yi a kanta tana kallon yanayin nata. Abla, ta kira sunanta. Tana jin Nafisa amma ta kasa amsa mata saboda halin da take ciki. Harshenta nauyi yake yi mata. Abla, na san kina ji na. Umma ta ce ki fito ki yi breakfast kada ya huce da zafinsa yanzu. Ɗagawa Nafisa hannu ta yi alamar ta yi shiru daga kwancen da take. Ko motsawa ba ta yi ba. Sai magana da ƙyar ta samu ta sarrafa harshenta. Ki je ki ci, na ƙoshi, ba zan iya cin komi ba Nafisa. Kuma ina roƙon ki ba na son magana, kada ki ce min komi, ki fice min daga gani. Jin haka ya sa Nafisa ba ta ƙara cewa komi ba ta fice. Tana fitowa Umma ta tarbe ta. Ta ce ba za ta ci ba ko ta ƙi fitowa. Nafisa ta amsa da kai alamar i cikin rashin jin daɗin yacce Jidda ta yi mata. Sai kawai ta zauna a kujera ta yi joining kallon da su Aisha ke yi. Ƙarfe 3 da wani abu a rana ta samu inda motar Abdallah take a ƙofar gidan su Jidda. Yana kwance cikin motarsa ya ga tsayuwar motar Yaya Ibrahim. Cikin sauri ya fito ya tunkari motar. Daidai Yaya Ibrahim ya fito yana ƙoƙarin rufe mota, yana ganin Abdallah ya ɗaure fuska. Kayan jikinsa a yamutse alamar kwanciya ya yi a motar. Kallon sama da ƙasa yake wa Abdallah, cikin zuciyarsa ya ce ikon Allah. Yana ƙoƙarin sa gwiwarsa a ƙasa Yaya Ibrahim ya tsaida shi. Kai malam, lafiya haka kamar wanda ya samu taɓin hankali? Abdallah, ka ganka kuwa kamar wani susutaccen mara hankali? Ka bani kunya wallahi. Kada ka bari wanda ya san ka ya ganka a haka zai ɗauka taɓin hankali ka samu. Kuka Abdallah ya fashe wa Yaya Ibrahim da shi har da shashsheka. Ka taimake ni, wallahi zan mutu idan ban same ta ba. Ta kira ni mara zuciya, ta ce kar in sake zuwa gidansu. Wallahi tun safe nake ƙofar gidan nan ina so ta fito in ganta sannan in tafi gida, amma ko inuwarta ban gani ba balle ita. Galala Yaya Ibrahim yayi yana kallon Abdallah kamar ƙaramin yaro. Tabbas akwai nadama a ƙwayar idon Abdallah, amma sanin halin mutum sai Allah, baka isa ka gazgata hakan ba. Sannan shi kansa ba zai mance da rashin mutuncin da Abdallah ya zo har gida ya yi musu ba. Abdallah kuwa ganin Ibrahim ya ƙuri yana kallonsa ya sa ya soma ƙoƙarin sa gwiwoyinsa a ƙasa. No, tashi don Allah, ba na son wannan rusunawar da kake min da Allah. Ni ba ni da abin da zan yi maka amma ina baka shawara. Ka je gida abinka kaji, gobe sai ka dawo idan ta saurare ka to. Abida ce ta riƙo lemu daga shago za ta siyo, kallon Abdallah take kamar sabon mahaukaci. Har tana cin tuntuɓe wajen kallonsa kafin ta shige gida a guje. Na ce ka je gida gobe ka dawo ko? Kamar ƙaramin yaro Abdallah ya shiga gyaɗa kai, in tafi, in tafi ko Yaya Ibrahim? Idan na dawo gobe za ta saurare ni? Don Allah ka ce ta taimake ni, zan tafi zan dawo gobe. Yaya Ibrahim. Sakin baki Yaya Ibrahim kawai yayi duk maganar da Abdallah yake yi kamar zautacce. Ɗaga masa kai kawai yake yi har ya gama ya juya tafe yake kamar ɗan giya.
Yana tangaɗi saboda tsananin yunwar da yake ji. Girgiza kai Ibrahim ya yana tambayar kansa, anya Abdallah baya shan wani abu kuwa? Sannan ya ja tsaki ya shige gida. Zee ce wadda Bilal ya san da zuwanta ita da Walida, ta turo ƙofar ta shigo. Yana jiyo motsinta da muryarta lokacin da take ƙoƙarin shigowa. Ya juya baya da sauri ya rufe idanuwansa, wanda ta riga da ta gan shi. Rufe ƙofar ta ta ƙarasa shigowa ɗakin tana bin ɗakin da kallo. Ko'ina tsaf-tsaf kamar ɗakin mace. Kallonsa take yi kafin ta yi murmushi. Yaya Bilal, na san kana ji na ka ji shigowa ta ya sa ka juya baya. Yanzu tsanar da kai min Yaya Bilal ta kai haka? Tun isowar mu ka ji zuwan mu amma ka share mu. Ko fitowa baka yi ba, yanzu na kasa haƙuri na zo mu yi hira mu gaisa. Ka juya bayanka alamar baka son gani na ko? Haushi ne da takaici ya ƙara lulluɓe sa, ya ɗan ja tsaki. Ya ɗago idonsa kamar mai bacci. Don Allah ba na son yawan surutu, ba na jin daɗi, kaina na ciwo. Ki fita, idan na ji sauƙi zan same ki a falo, please. Ya juya bayansa bai jira cewar ta ba. Sororo tai a tsaye idonta cike da hawaye. Ok, to zan fita, amma ka yi min alƙawarin za ka kai ni wajen masoyiyarka da kake so in ganta. In yi mata zuwan bazata domin ina son ta duk da ta yi min ƙarfa-ƙarfa ta hana ni rawan gaban hantsi. Da Allah ki fice min a ɗaki, na faɗa miki ba ni da lafiya kin cika ni da surutu ko? Ki fita mana sai ka ce dole, ai na san da zuwan ku, Umma ta sanar min tun daren jiya. Kuma na san ba kin zo don ki hutu ba ne, kin zo ne saboda ni. Amma kada ki kuskura ki yi gigin da daɗi na zai san kina so na. Don wallahi ba na miki son soyayya. Son ƴan uwantaka nake miki, na faɗa miki. Ya ja tsaki ya ɗora filo a kansa. Hawaye ne ya wanke wa Zee fuska, ta juya jiki ba ƙwari gudun kada Momi ta fahimci wani abu. Ya sa ta sa hannu ta share hawaye ta gyara fuskarta, sannan ta buɗe ƙofa ta fice. Jan tsaki ya gyara kwanciyarsa, ya janyo wayarsa ya kunna. Yana gama kunnawa message ɗin Jidda ke shigowa, ɗai-ɗai har 10. Shiga wayar ya yi don ya karanta duk da kishinta da ke a zalzalarsa. Amma ji yake yi ba zai iya haƙuri ba, ya shiga karanta text ɗinta. Tausayinta ne ya kama sa, jikinsa ya yi sanyi. Ya miƙe ya zauna, ya jingina da jikin gado ya yi mata reply. I love you so much, Helmi. Ina nan zuwa gare ki, ba na jin daɗi ne. Kaina na tsananin ciwo. Ya tura mata ya mai da kai ya kwanta. Lamo tai a kan gado ta yi ƙuri tana kallon gefe ɗaya a kan gado. Text ya shigo wayarta. Da ƙyar ta motsa ta lalubi wayar a ƙasan filo ta ciro. Tana ganin text ɗinsa ta zabura ta zauna tana karantawa. Duk da samun relief da ta yi amma hakan bai hana ta ƙwalla ba. Ta koma ta kwanta. Kiran wayar Zainab ne ya katse ta, ta ga ita ce. Sai da ta ji kunya ta lulluɓe ta, don tun dawowarsu ba su yi magana ba. Ranki ya daɗe, kaina bisa wuya na tuba, Jidda ta ce a sanyaye. Murmushi Zainab ta yi mai sauti, na kasa haƙuri na biyo ki Kaduna, yanzu haka ina garinku. Shi ne na kira ki kafin in zo in ganki. Tana kishingiɗe a kujera a falo take maganar. Shi ko Bilal kasa komawa kwanciyar ya miƙe ya fito falon. Yadda yake taku kaɗai za ka san babu ƙarsashi a tare da shi. Tana maƙale da waya tana magana da Jidda ya fito. Amma gaba ɗaya hankalinta ya koma gare sa, wanda hakan ya sa Momi ta kaɗa kai. Don duk wanda ya ga kallon da Zainab ke wa Bilal ya san akwai magana. Shi ko Walida ya soma wasa. Walilin Ammi, ke ce a garin namu, na yi murnar ganin ku. Ya nemi gefen ta ya zauna. Turo baki Walida ta yi, ai mun yi fushi tun isowar mu. Kana ji baka ko fito ka tarbe mu ba. Dariyar ƙarfin hali ya idanuwansa jajir. Ya haɗa hannuwansa, I'm sorry Lili, ba na ɗan jin daɗi ne yau ina ɗaki a kwance. Kasa haƙuri ta yi Zainab ko da ta dire wayar ba ta yi niyyar kula sa ba. Amma ta cije, yaya Bilal ka fito, ya jikin ka ji sauƙi? Sai da ya ji kunya yacce ta yi masa magana ba tare da fushin abin da ya mata ɗazun ba. Ya sa ya yi murmushi. Baby Z, shagwaɓar Ammi ya dai, me labari? Ya tsare ta da ido. Kwarjini ya yi mata ya sa ta sunkuyar da kai ta girgiza kai. Momi ce ta katse su, me ke damun ka haka idanuwanka suka kumbura suka yi jajir? Momi wallahi kaina ne ke min ciwo sosai. Ya yi maganar cikin sigar shagwaɓa da duka sai da suka kwashe da dariya. Kai dai ka yi girman banza yanzu ƙato da kai kake shagwaɓa. Zuhura zubo masa abinci ki kawo, bari in kawo masa magani. Momi ta tashi ta nufi ɗaki, Zuhura ta shiga kicin idonsa na kan TV. Yana jiyowa suka haɗa ido da Zee tana satar kallonsa. Ta yi saurin sunkuyar da kai. Girgiza kansa ya cije leɓe. Kiraye-kirayen sallar magariba ake lokacin da Ramla ta tsaya akan Abdallah ta riƙe kwankwaso da hannu ɗaya tana kallonsa kamar wani mahaukaci. Taɓa baki ta yi.
Ni fa ban gane maka ba Abdallah, wannan susucewa da kai kamar wani sauna ko sabon kamun hauka. Tun shigowarka kake kwance a nan baka ko bi ta kaina ba balle ka ci abinci na. Da ƙyar ya tashi ya zauna yana kare mata kallo. Ki tashi daga kaina, kin tsaya min kerere kamar taɓarya kawai. Ba dole in tsaya maka ba, na ga tun shigowarka gidan nan baka kula ni ba ka ƙyale ni. Sannan na ganka cikin wani yanayi wanda ban saba ganin hakan ba. Duk da a kwanakin nan kusan kullum haka kake dawowa, dole in tambaye ka Abdallah. Tunda ina son ka, ina son ganin mijina cikin walwala. A karye ta ƙarasa maganar tana langaɓar da kai. Wani haushi ne ya lulluɓe sa kamar ya kwasa mata mari. Wata uwar harara ya wurga mata sannan ya ce, "Ke, na ce ki damu da ni ne? Ai ban ce ki damu da ni ba ko? Da kin san yadda nake jin haushin ki da baki tsaya min a kai kerere kamar wata bishiya ba. Da Allah malama, tashi ki bani wuri kafin in kwaɗa miki mari." Ba ƙaramin tsorata Ramla ta yi ba, cikin sauri ta bar wajen ta nufi ɗakinta tana ƙunƙuni. Kwafa ya haɗe da tsaki ya miƙe ya shige ɗakinsa. Jim kaɗan ya tuɓe kaya ya zuro jallabiyar sai ya fito. Ya ɗau makullin motar sai ya nufi masallaci, daga can yana jin sai ya je wajen Jidda tukunna zai dawo gida. Ko da ba zai samu ganin ta ba kuwa. Tun safe suke shirye-shiryen dawowar Abban su Jidda daga Zaria. Jidda ba ta da ƙarfi tun jiya, duk da ta yi waya da Iqbal amma baccin kirki ba ta samu ta yi ba. Ga shi har la'asar yanzu ake gab da kira. Kamar yadda aka tsungula ta nufi ɗakin su. Da sauri tana shiga ta ji wayar tana ringing. Kuma kiran na Bilal ne. Murmushi ta yi, haba dole ta ji a jikinta, ashe rabin rayuwarta ke kiranta a waya. Ba ta yi wata wata ba ta ɗauka. "Hello Iqbal." "Guess what?" ya ce mata. Lumshe ido ta yi ta buɗe. "What?" Ta tambaye sa cikin wata murya. "Ina ƙofar gida, and yadda kike nake son ki fito don ina son in ganki a haka, kada ki yi minti 5 ki fito, idanuwana suna mararin ganin ki. Kunnuwana suna kewar jin zazzaƙar muryarki." Ɗaga masa kai ta kamar yana ganin ta, ta kashe wayar kamar ta yi tsalle don murna. Don ta yi missing ɗinsa, ta tanadar masa dukkanin tarairaya don zuciyarsa ta kasance cikin farin ciki. Kallon kanta ta yi, riga polo shirt da zani ne a jikinta, cikin sauri ta sauya ta sa baƙar jallabiya. Ta yana kanta da yellow ɗin gyale ta fito, bata ko yi wa kowa magana ba ta fice. Tun fitowarta yake kallon ta, ya kasa ɗauke kansa daga gare ta har ta iso ta buɗe gaban motar ta shige, ta rufe. Sanyin AC ya gauraya da ƙamshin turarensa wanda ya kama motar. Ga wata waƙa da yake sauraro ta Umar M. Sharif, "Zuciya Sirrin Mai Shi Take." Lumshe ido ta ta kafe sa da ido, daidai baitin "Haka na faɗa ke kamar raina kike, in har babu ke ba za na yi numfashi ba." Ya kifta mata ido haɗe da ɗage mata gira. Eh, maganar da Umar ya yi gaskiya ce, tabbas in har babu ke ba za na yi numfashi ba. Kuma ai ni da ke kamar Laila Majnun muke. Ko da mutuwa ta zo ba za ta ɗau ɗaya ta bar ɗaya ba ko? Ba zan iya mutuwa in bar ki a cikin wannan duniyar ba Habibati. Murmushi ta ta gyaɗa masa kai. To dama me ye amfani na a cikin duniyar da babu kai Iqbal? Da ka san yadda nake jin ƙaunarka a cikin jijiyoyin jikina da jinina ba za ka yi tunanin cewar ka mutu ka bar ni ba. Dan zan sha wahala sosai. Ina tsananin son ka, sai maganar tana kallon ƙwayar idonsa ko motsa idonta ba ta yi. Shi ma ita yake kallo, ganin ta ƙi ko ƙifta idanuwa ya sa ya hura mata ido. Take kunya ta lulluɓe ta, ta sa hannu ta rufe idonta. Call ne ya shigo wayarsa, tana jikin motar ya sa hannu ya duba. Zainab ce, ya kalle ta, kin ga fitinanniyar nan Zee ce kuma cewa ne fa zan kawo ta amma na zaro jikin na taho wajen Helmi. Iqbal, menene meaning ɗin Helmi? Kada ka ce na yi ƙauyanci, kalmar kamar Larabci. Gyaɗa mata kai ya eh Larabci ne, tana nufin my dream. Ya kashe mata ido yana ƙoƙarin ɗaukar wayar ya sa a speaker. Hello Yaya B, shi ne ka zare jiki ka tafi ko? Ba ka so in je ku yi soyayya a gabana, gani kake yi zan ji haushi in yi kishi ko? Sai maganar cikin sigar shagwaɓa kamar za ta yi kuka. Furucin Zainab ya sa gaban Jidda faɗuwa, shi ma kallonta yake yi. Yana so ya karanci yanayin nata amma tana gani yana kallonta. Sai ta dake ta saki murmushi tana kallonsa. Kallonta yake yi bai ce komai ba sai da Zee ta ce, "Hello hello Yaya B." Gyaran murya Jidda ta yi, "Sorry ƙawalli, zai zo ya taho da ke yanzu, ya kasa sukuni ne sai ya zo ya ganni tukunna. Ni ma I can't wait to see you." Shiru Zainab ta yi kamar ta kashe wayar ba tare da ta ce komi ba. Sai ta dire wayar suna ta hello hello sannan can aka katse call ɗin gaba ɗaya. Kallon Bilal ta yi zuciyarta cike da tambayoyi amma ba za ta yi masa ba, da kanta za ta yi finding komi. Wato ta gansu suna soyayya ta ji haushi. Kenan son sa take yi? Kishi ne ya ɗan taso wa Jidda, take ta danna kiran da ya yi Helmi cikin wata siga. Ajiyar zuciya ta ja.
Na'am Iqbal, ga ni a tare da kai, me kake buƙata wanda ya fi haka? Samun ki a matsayin matar aurena shi ne cikar burina. Yau zan gabatar wa da Daddy na soyayyarki, ya zo da wuri ya tambaya min aurenki. Daɗi ne ya rufe ta, ta cika da murmushi tana ƙoƙarin ba shi amsa ta hango motar Abbanta ya dawo. Daɗi ne ya cika ta, tun isowarta ba ta ga Abba ba. Ta tsare inda ya doso da motarsa da ido. Kallon wajen ya yi sannan ya kalle ta. Wa kike kallo haka ina tare da ke? Abba ne ga shi can ya dawo, tun safe muke shirin dawowarsa. Ka ga ya dawo a daidai.
Da ƙyar Umman Abdallah ta roƙi Abba ya yafe mata laifin da ta yi masa saboda halin nadama da take ciki. Duka suna cikin falon suna 'yar hira Umma ta ce, Abba dama ina buƙatar izininka, ina so idan ba za ka je gidan su Jidda ba to ni ka yi min izini in je, duk da ban san yadda za su karɓe ni ba. Kaɗa kai Abba ya yi, Abdallah ya yi kuskuren da ya dace ya gane kurensa. Don haka ba zan je roƙon matarsa ta dawo ba duk da ina da alfarmar da mahaifin yarinyar zai amince min. Amma gaskiya ba zan iya zuwa ba. Idan ke za ki murje idonki ki je to, amma sai kin yi haƙuri da abin da za a faɗa miki, don tabbas za ki sha maganganu don ke ma kin tafka kuskure. Shiru Umma ta yi cike da nadama da takaici. Zan ɗauki Afi mu je don yanzu haka a shirye nake. Jiran izininka nake yi, insha Allahu zan yi ƙoƙari wajen samo wa Abdallah farin ciki. Murmushin jin daɗi Abba ya yi, sannan kada ya saki matarsa ta gida don zai dawo da Jidda idan har ta kasance rabonsa a karo na biyu. Insha Allahu, Afi tashi ki ɗauko gyalenki mu je ko? Daɗi ne ya cika Afi, ta yi kewar Anty Jiddan ta sosai. Da sauri ta shiga ɗaki ta ɗauko gyalenta. Suna ƙoƙarin fita da mota motar Abdallah ta kunno kai, don haka ya fito ya zo wajen motarsu ya leƙa. Umma da Afi ce ke ciki. Umma ina za ku je ne? Ya yi tambayar yana kallon su. Gidan Anty Ji. Da sauri Umma ta buge mata baki, to baɗi ba a tambaye ki ba, 'yar anguwa za mu shiga ka jira mu. To Allah ya tsare. Ya juya, ya so Umma ta bar Afi ya ji kamar ta ce Jidda. Bai so ba, shi ya zo ya gaishe su ne ya je wajen Jiddarsa, don duk yau bai ganta ba haka. Haka ya bi motarsu da kallo suka fice ya ja motarsa ya yi ciki da ita. Zuciyarsa cunkushe da tunanin ina Umma za su je da ta hana Afi ta faɗa masa. A falo ta tarar da mutanen gidan duk sun hallara kewaye da Abba sai murnar ganinsa ake yi. Cike da ɗoki ta shigo. Oyoyo Abba ta ce kamar ta taka rawa don murna. Faɗaɗa fara'arsa Abba ya cike da farin ciki yake kallon yadda Jidda ta sauya ta ɗan yi jiki babu alamar wata damuwa a tattare da ita. Oyoyo uwata, mutanen Katsina ta Dikko ɗakin kara, kunya gare mu ba dai tsoro ba, faɗi da ihu ku ƙara da wayyo Katsinawan Dikko ga mu nan. Ko da yake ana ɗan taɓa tsoron ma kaɗan, don ke farar kura ce. Cike da zolaya ya yi maganar suka kwashe da dariya har Umma. Alhaji wannan dai da ni kake ba Jidda ba don garinmu ne, Umma ta yi maganar tana dariya. Tsugunnawa Jidda ta yi a gaban mahaifinta ta soma gaishe shi, barka da zuwa Abba. An dawo lafiya ya hanya? Lafiya lau Jiddan Abba, na same ku lafiya? Lafiya lau Abba, ya hanya ya Gwaggon kan fage yayar Abba? Lafiya lau, daga ina kike haka kina ta fara'a sai ƙyalli kike? Ko har an mance da Abdallah an samu wani? Waye wannan mai sa'ar? Sunkuyar da kai Jidda ta yi tana wasa da gyalen hannunta. Umma ta karɓe zancen, eh Bilal ne yake zuwa wajenta, a can ma suka haɗu a Katsinan shi ma ya je wajen 'yar uwar babansa. Yaron nan abokin Abdallah. Nan da nan Abba ya sauya yanayinsa cikin wani irin yanayi ya ja numfashi, Bilal? Yaron da ta dalilinsa aurenta ya mutu kike so ki ce min ya fito neman aurenta? Ko don haka ya kashe mata auren? Tsit falon ya yi, gaban Jidda ne ya yanke ya faɗi. Ta ɗago kai ta ƙure Abba da ido, yanayinsa ya sauya amma hakan ba yana nufin fushi yake yi ba. To me kalaman Abba suke nufi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta dafa ƙirjinta da ke tsananin dokawa. Maganar Umma ce ta dawo da ita daga tunanin da take yi. Alhaji ba yanzu za ka yi wannan maganar ba. Ba ta ma kamace ka ba, ka roƙi zaɓin Allah tunda ka ga 'yarka tana son shi. Yanayin na Abba ya ƙara sauyawa still Jidda shi take kallo. Shiru ya yi yana tunani sannan ya ja numfashi. Allah ya zaɓa abin da ya fi zama alkhairi. Kawo min ruwan sanyi sosai wannan ba sanyi. Umma ta miƙe da niyyar shiga kicin suka ji sallama. Dakatawa ta yi ta amsa da amin wa alaikumussalam, a shigo mana. Umma ce ta shigo ta ci lafaya gyale, ta faɗaɗa fara'arta haƙoran Makkanta biyu sama da ƙasa suka bayyana, duk da 'yar ramar da ta yi. Assalamu alaikum. Bakin tsakiyar rana ko in ce la'asar Afi na biye da ita suka shigo.
Gaba ɗaya falon kallon kallo suke yi suna kallon juna cike da mamaki da al'ajabi. Aisha kasa daurewa ta yi sai da ta sa hannu ta murza idonta ta ga Umman Abdallah ce. Tsaye suka yi babu wanda ya iya buɗe baki ya ba su mazauni. Abba ne ya gyaran murya, "Barka da zuwa Hajiya Habiba. Ya kuka tsaya daga nan, shigo mana." Kallon yaran Abba ya kai, "Ku tashi ku ba su wuri mana, kun yi wuri-wuri da ido." Abba ya dubi Umman Jidda, "Hajiya Zainab, ya kika tsaya ba ki ga baƙi ba ne?" Sai lokacin Umma ta iya saita natsuwarta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe, suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu, wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma, muna da mallakoki iri daban-daban, kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592.